Sunan nawa DSP Lawan Shiisu Adam, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
To madalla. Akwai labari da muka samu na hatsari da ya faru har ake zargi mutane da dama sun rasa rayuwarsu. Shin kun samu labarin haka kuma me ya faru?
To haka ne, a jiya Talata kenan da misalin ƙarfe 11:30 na dare muka samu labarin cewa akwai mota ta taso ta tanka ta mai daga Kano za ta je ƙaramar hukumar da ke Yobe, jihar Yobe.
Na'am. Na'am.
A lokacin da motar ta zo garin da ake cewa Majiya, kusa da wata makaranta university, private university, Khadija University Majiya, cikin ƙaramar hukumar Taura, sai direban ya kamar losing control.
Na'am.
To haka da sa wannan tankar sai ta tankin da ke cikin motar sai ya faɗi. To da ya faɗi sai fetur ɗin ya fara fita. Ya ringa shiga cikin kwatoci haka da suke gefe, yana shiga cikin unguwanni. Mutanen da suka fuskanci wani abu da suka ringa fitowa da niyyar su samu ganima, ko in ce su niyyar su ɗibi, me ake cewa, su ɗibi kamar an samu banza bari a zo a ɗibi.
Na'am.
Duk da irin warning kuma in ce jan kunne da kariya da jami'an tsaro suka ringa bayarwa a wajen kada yana faɗi, wasu daga ciki sun tafi, wasu kuma dai suka dage har suka zo da yawa, inda kuma suka dage sai insisting sai sun ɗibi wannan mai. To ana cikin wannan turka-turkan ne sai wuta ta tashi. To bacin wuta ta tashi kuma a nan take mutane da yawa suka ƙone, inda wasu kuma suka fantsama cikin dajika ma. To bacin an ƙoƙari an kashe wutar da jami'an tsaro gabaki ɗaya da mutanen gari, aka ga gawawwaki, aka tattara gawawwaki, aka samu gawawwaki na mutane 94 a nan take, sai kuma guda 50 wanda suka samu muggan raunuka, kuma su aka ɗebe su aka kai su asibiti gabaki ɗaya, da su wanda suka rasun da kuma wanda suka jikkata, inda aka tabbatar da rasuwarsu su waɗancan, su kuma 50 ɗin aka kwantar da su a asibiti na nan babban asibiti da ke garin Ringim da Hadejia.
Na'am.
Kuma a halin yanzu su waɗanda suka rasun ana nan za a musu sutura, abin da ake cewa mass burial, wanda akwai area commander na Ringim da DPO na garin Gujungu da kuma ɓangaren gwamnati, gwamna na jihar Jigawa da sauran al'umma za su albarkaci wannan jana'iza da za a yi.
To, daga binciken da kuka yi, shin kun gano dalilin da ya sa wato direban ya rasa ko ya kasa sarrafa motar tasa har ta kai ga ta faɗi?
To a gaskiya dai a yanzu direba dai yana hannunmu, kuma tunda ga irin abu da ya faru ana ƙoƙarin a ga an kautar da shi wannan abu da ya faru kafin kuma a zo a fara bincike na musabbabin abin da ya faru.
Na'am.
To amma gaskiya dai hakikanin abin da ya faru, shi direba motarsa ta faɗi. Da ta faɗi kuma bai take kowa ba. Kuma bacin ta faɗin motar bata kama da wuta ba. Har sai da mutane suka zo suka fara ɗiban wannan mai, kuma ana hana su suna ɗiba, sannan aka samu wannan matsala wuta ta kama. Amma dai shi direba motarsa ta faɗi, sannan ta faɗin kuma bai take kowa ba, ba kan kowa ta faɗi ba, ba kan dukiyar kowa ta faɗi ba, kuma har ta faɗin mai yana fita bata kama da wuta ba, sai da mutane suka zo suka fara ɗiba sannan ta kama da wuta.
To wutar da ta kama ta shafi waɗansu gidaje ne ko unguwanni a garin?
A'a, bata shafa ba gaskiya, tunda ai akan titi ne, mutanen wajen ta shafa, su da suke kewaye da tankar suna ɗiban man.